A yayin ci gaba da ɗaukan shirin Haula. Shirin Haula shiri ne mai dogon zango wanda za a iya cewa ya zo da sabon salo, wato salo na daban a cikin tsarin shirin fina-finan Kannywood. Domin kuwa shiri ne wanda ya ƙunshi soyayya, sadaukarwa, gami da miƙa wuya a ɓangaren da ya shafi soyayya. Ga wanda suke bibiyan wato wannan shiri na Haula za su ga cewar akwai soyayya a ciki, sannan kuma akwai wani yanayi da ko kuma halayya da 'yan mata suke yi a wannan zamani na ganin cewar suna son ka amma za su danne a zuciyarsu su kuma ringa nuna ma cewar kamar ba su damu da kai ba. Duk da cewar ba san cewar hakan illa ba ne. Idan ka kalli wannan fim ɗin za ka ga cewar hakan ta faru, sannan kuma an ga sakamako da yake shirin faruwa a kan ita wannan jaruma wadda take da irin wannan ɗabi'ar ta banzatar da soyayyar mutum, alhalin kuma a zuciyarta tana ƙaunarsa. Domin kuwa a yanzu haka akwai ire-iren waɗannan 'yan matan waɗanda su za su yi maka laifi amma fa su suke jira ka kira su ka ba su haƙuri. Duba da yanayin abin da ya faru a fim ɗin, ga waɗanda wanda ya kalli wato episode 1 zai ga abin da ya faru, da gami da episode 2 duka zai ga irin dambarwar da aka yi da kuma irin nuna kulawa da ya yi mata, amma daga ƙarshe ta nuna ita fa kamar yana ma takura mata ne, domin kamar ita tsarinta ne haka, domin ba a tilasta mata a soyayya. A cikin zuciyarta kuma duk duniya ba wanda take so kamar shi. To dai abin da ya faru, ta yi watsi da lamarinsa sannan kuma take jira ya kira ta. Ƙawarta ta ba ta shawara sosai akan cewar a'a, ki kira shi, kada ki jira cewar sai lallai lokacin da ya kira ki. Ita kuma tana ganin cewar fa kamar ta zubar da ajinta ne idan har ita ta kira shi ba tare da shi ya kira ta ba. Haka aka yi ta tafiya, ta jira bai kira ba, cikin dare bai kira ba, har washe gari sai ta kira ƙawar take gaya mata cewar fa har yanzu bai kira ba. Ƙawar ta sake ba ta shawarar cewar ki kira shi, ki ajiye duk wannan girman kan da kike taƙama da shi, ki kira shi. Amma wannan bai sa ta kira shi ba. Take ta jiran cewar ko da zai kira ne. Shi kuma can a ɓangarensa ya je ya haɗu da wata kyakkyawar budurwa wadda yake ganin cewar tasu za ta zo ɗaya. Domin kuwa tuni ta karɓi soyayyarsa har suka yi musayan namba. Ɗan ƙanƙanin lokaci shaƙuwa ta zo musu wanda ba a iya cewa komai, duk ga duk wanda ya kalli wannan fim ɗin zai tabbatar da abin da ya faru a cikinsa. Duk da cewar ita waccan ta kira shi a wayar ta kuma sun kuma gaisa, amma bai nuna mata wata damuwa ba, wanda hakan ya kamata a ce samari su ma suna yi. Ga duk lokacin da budurwarka ta ja gefe ta nuna cewar ba ta damu da kai ba, ka rabu da ita. Daga sanda ta ga dama ta kira ka, kar ka nuna mata wata damuwa, ka rabu da ita, ku ci gaba da tafiya a haka. Kada ta fahimci cewar kana cikin damuwa ko kuma ka ƙullace ta. Wannan tsari ne mai kyau a ɓangaren da ya shafi soyayya, wanda kuma hakan ya faru a cikin wannan fim ɗin. Ƙarshe dai abin da yake shirin faruwa, don ba ma ce ya faru ba, abin da muke tunanin cewar zai iya faruwa shine za ta iya rasa shi gaba ɗaya. Domin kuwa ya riga ya faɗa soyayyar waccan kyakkyawar da ta amshi soyayyarsa. Haka ita ma soyayyarta ta shiga zuciyarta har ma a iya cewa sun shaƙu. Kwatsam sai suka haɗu a gurin sayayya har ta kai ga cewar ita wannan ta fahimci cewar wannan fa akwai yiwuwar cewar suna soyayya domin ta ga hotonsa a wayarta. Wannan shine dambarwar da ake fama. A ƙarshe dai ta yi yunƙurin cewar tana so ta yi haƙuri ta bar mata shi. Ita ta yi yunƙurin cewar ba za ta iya ba. Daga ƙarshe dai ta sa a ranta cewar za ta sadaukar da soyayyar da take masa wa wannan ita tsohuwar budurwar tasa. Shin kuna ganin a gaske hakan yana iya faruwa? Mun san cewar dai akan sami irin waɗancan 'yan matan masu yin biris da kai, ko kuma mu ce biris da saurayinsu, alhalin suna son shi, za su nuna cewar ba sa tare da shi ko kuma ba su wani damu da shi ba, alhalin kuma suna son shi. A ɓangaren sadaukarwa kuwa, kuna ganin cewar akwai macen da tana son ka da gasken gaske kuma so ba na wasa ba, amma sabida wata ta zo kawai rana tsaka ta nuna cewar ita budurwarka ce, sabida haka tana so ta janye.
Sannan ya kasancewar ita ta yi saurin janyewa. Kuna ga hakan yana faruwa? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Muna tare da ku a koda yaushe. Kar ka manta, idan wannan shine shigowarka wannan channel na farko, ka danna like sannan ka danna subscribe domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.